أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم السوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا الخير وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أفضل الخليقة الإنسانية عبد الله أبي عبد الله بن عبد الله محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان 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 إلى يوم الدين. Yan uwayena musulmi ko musulmai da kuke sauraron mu kan wannan dandali na social media, to ni ne naku Suraju Alabama a nan ƙasar America. Yau kuma na sake dawowa. Kun san abin da ya fito da mu, dama na muku alkawali yau mun zo. Har wa yau dai muna tsaye kan bakanmu. Wa alaikum salam Yasir, dana ni kare. Muna tsaye kan bakanmu. Wato kun san dai cece kuce abin da ke trending, abin da ya ja wanga ƙananan back and forth har karnuka na ta haushi dai menene da menene. To, bawa Allah ga da ake ce mai malam ko a Sheikh Abdul Fatih Tijani da ya fito can arewacin Najeriya ya zo kasan Ghana. Kun ga yana can kasan Bauchi. A wurin su yan uwayenmu yan Izala, wato mushriki ne, kafuri ne, dan bid'a ne. To shi Malam Abdul Fatih Tijani mutumin Bauchi ne, can kasan Bauchi a Najeriya. Kuma ɗan ɗarikar Tijaniya ne, kuma ɗan failar Shehu Ibrahim. To amma a wurin yan uwayenmu yan Izala ko Wahabiyawa ko Salafiyawa ko wa'annan da suke kiran kansu wai Ahli Sunna wal Jama'a, kafuri ne, mushriki ne, dan bid'a ne. To shi wannan mushriki dan bid'a kafuri da ake ce mai a Sheikh Abdul Fatih Tijani ya bar can ƙasar shi ya taso ya ƙetare Benin, ya ƙetare Togo, ya shigo a kasanmu, kasan Ghana. Da ya zo Accra state mu, ya bar State of Accra ya je State of Kumasi. A cikin Kumashi gaskiya Abul Fati ya je ya hasa babban tashin hankali. Ya je ya hasa masuliyarsu wuta. Me Abul Fati ya yi shine Abul Fati Attijani, shi yaron Bauchi, gaskiya ya zo a cikin Kumashi, ya zo ya kwaɓa musu kashi, ya kwaɓa musu fisari, ya kwaɓa musu guma, duk wani dauda duk ya zo ya kwaɓa musu a cikin Kumashi. Shine mai farko ya zo ya yi tallan shirka, ya yi tallan kafurci, ya yi tallan bidi'a, ya yi tallan ɗarikar Tijaniya, ya yi tallan Salatul Fati, ya yi tallan Shehu Tijani, ya yi tallan Shehu Ibrahim, ya yi tallan Jawahirul Ma'ani, ya yi tallan diwani. To da ya zo tallan wannan kazami kazamin guban da daudan da kashin da menene, she ya gaya musu ya ce, na zo ne in yi tallan shirka da bidiya ko da kafirci da diwani da su Shehu Tijanin nan, kafuren nan wanda za su shiga wutan nan, da su Shehu Ibrahim nan, duk na zo yi tallan su ne. Guba ne na zo zuba cikin Kumashi. To amma ina rokan ku yan uwaye na musulmai, yan Izala ko Wahabiyawa ko Salafiyawa, ina gama ku da Allah, don Allah ku zo ku wanke ni, ku zo da ruwa da tulare, ku zo ku wanke wanga guba, wanga shirka, wanga kafircin gada na zo na zuba muku cikin Kumashi. Ku yi gaggawa ku yi haka kamin in bar Kumashi. Ya yi wannan magana. To wannan magana da ya yi gaskiya, kamin ya wuce ya bar Accra ya gaya musu, ya musu adalci. In gani bari in samu pejin Lukman. Wallahi ya gaya musu ya ce ku yi ƙoƙari ku zo, ku zo, ku zo, ku zo ku wanke wannan guba. In ba haka ba, ka ku zo bayan ni na wuce kuna son ku zo ku ta kuwa, kuna haushi, kuna babatu.
To abin da ya gaya musu kenan, shi bawan Allah nan. Wa alaikum salam, Lukman Hakim. Sani, na gan ka ba Allah, Idris Muhammad, Real Man Kada. To maraba yan uwaina. To da yawan nan magana ya kare, she ba wanda ya fito. Ku dai kowa dai ya san story dai. Ba wanda ya zo ya bude baki ya magana, ya zo ya hana shi abin da zai yi. Bayan ya wuce gaskiya, she suka dawo, suka zo suna ta haushi. Kuma ya wani magana ya ce, in ba ku yi haka ba na wuce, to kun zama karnuka. To shi yasa kun ga kare na sa wurin nan, kaga karen nan yana tsakanin Kalusi ne da Abdurrauf Fofana. To jama'a musulmi, abin da ya sa ban manna hoton Anas ba, don da yawa sun ce wai me yasa Anas kuma ya yi. Ina son ku ji magana Anas.
Wallahi, wallahi, kun ga ina zaune ga ka iya kayi jami'a, ka kare, kana da digiri, amma ni ban yayi debate. Amma ni ban yayi debate. Amma ni ban yayi debate.
Ka huta.
Wallahi ka iya zuwa zaka je taimako mu ka baro muna aiki. Na iya zuwa kan tashi da kiki kiki zan je debate in je baro muku aiki. Ya amma na baro aiki. Kisa ni nasihan da nake ma kanmu ne. Wallahi kanmu ba mutanen nan dama su rikitar da tafiyar Ahlus Sunna.
Wannan Anas kenan. Abin da ya sa jama'a ban dora Anas yau ba, don shi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Qur'ani izifi 60, in ana lissafin malamai malluma waɗanda karatu ya ishe su, suke da ilimi, ba sa Anas ciki. Domin wallahi na rantse da Allah, malami, mu fa jikokin maluma ne, 'ya'yan maluma, kuma maluma suka rene mu. Malami ka samu wannan title malami, ya kamata ka iya ka zamna ka tattauna da mutane. Kalusi ya ce wai mu yi muhawara ko mu yi tattaunawa. Malami da ka san kayi karatu, kana da ilimi, ka cika malami, in dai ba kai kai haka ko ka zamna ka yi debate, to billahi allazi la ilaha illa ba ka kai ka zamo malami ba. She dai ka zamna gaban jahilai dakikai waɗanda su ba ɗaliban ilimi ba ne, da sun ji wani abu yana musu kamar wahayi ko sabon aya aka sauko bakinka, don ba su sani ba, ba karatun, ba fahimta. She dai babatu. Shi yasa shi abin da ya sa kuka ga jama'a, mun fidda shi ciki. Kuma Abul Fatihi inda ya ga wanga bidiyo, ni na yi imani da bai wannan magana. Ku ji, in kara maimaitawa, in kara repeat abin da Anas ya faɗa.
Wallahi, wallahi, kun ga ina zaune ga ka iya kayi jami'a, ka kare, kana da digiri, amma ni ban yayi debate.
Ka huta.
Amma ni ban yayi debate.
Wallahi ka huta.
Amma ni ban yayi debate.
Ka huta, Anas.
Wallahi ka iya zuwa zaka je taimako mu ka baro muna aiki. Na iya zuwa kan tashi da kiki kiki zan je debate in je baro muku aiki.
Ka huta wallahi.
Amma na baro aiki. Kisa
Me ke kawo baro aiki shine in karatu bai ishe ka ba, wallahi billahi illazi. A'a, karatu ne bai ishe mutum ba. Ba karatu. Karatu bai ishe ka ba, ka baro aiki kwarai. Shi yasa kai riga na maluma ya kamata a cire. Ai kar a doki rigan maluma a sa a zo a zamna wai mu malamai ne. Shi yasa faɗin shi cewa na iya baro aiki, wallahi ya ma kanshi gaskiya. Domin ya zamo a disaster, in ji bature wai catastrophe. Ya zama hurricane. Ya ga wani guguwa, ya baro ma 'yan Izala ko Wahabiyawan sunna, ya baro musu aiki. Shi yasa ya sit bai zamna da Abul Fatihi Tijani ba. Maganar shi wannan daidai ba karya ba ne. Wallahi yana da gaskiya. Wannan magana ina sai baya Anas dubu bisa kan dubu. Wallahi dubu. Ina sai bayan shi. Wallahi ina sai bayan shi.
Wallahi, wallahi, kun ga ina zaune ga ka iya kayi jami'a, ka kare, kana da digiri, amma ni ban yayi debate.
To.
Amma ni ban yayi debate.
Ka huta.
Amma ni ban yayi debate. Wallahi ka iya zuwa zaka je taimako mu ka baro muna aiki. Na iya zuwa kan tashi da kiki kiki zan je debate in je baro muku aiki. Ya amma na baro aiki. Kisa ni nasihan da nake ma kanmu ne. Wallahi kanmu ba mutanen nan dama su rikitar da tafiyar Ahlus Sunna.
Karya ne. Shi dai duk abin da kake ba don Allah kake yi ba. Domin mushriki ne. Abul Fatihi mushriki ne, kafuri ne, dan bid'a ne.
Ya shigo garinka ya zo ya tallan bidiya, ya tallan shirka. In dai kana yi tsakaninka da Allah ne, ya da ka ce wai kama ba su dama manya yi? A'a, a'a, ba ka yi. In dai kana yi tsakaninka da Allah ne, ya kamata ka yi ƙoƙari ka ɗibo shi, shi Abul Fatin, ka kawo shi, ka wanwanke bidiya da shirkan nan, ka dora shi ka hanya madaidaiciya, shine ya bi sunnan manzon Allah, ya kuma yi abin da manzon Allah ya yi. Wato in ka yi haka, ka taimaka ma addini. To amma yana gudu, another strategy ne ko another tactics da yake yi ya avoid a zamna a yi debate da shi. Wannan kun ji bakinku, bakin shi kunninku. Mu komo wurin dan uwan shi Dr. Kalusi dan Malam Peter, ya so ku ji abin da Kalusi ya faɗa. Dr. Kalusi. Kuma wannan magana da Anas ya zo zamna yana yi, magana ne da yake yana yi ma Kalusi habaici lokacin da Kalusi ya je zamna da Malam Ikililu da su Malam Haruna, Malam Haruna na Belgium. Aka wanke Kalusi gaskiya, duk duniya ko ya ga video, ya sha duka ne da ilimi. Kalusi ya masu har ya buɗe baki ya ce shi ya yarda mu duka musulmai ne, mu duka ɗaya ne. Wato ya yarda dan Tijjaniya, Kadiriya, Shi'a, mu duka musulmai ne. Daga baya kuma ya yi U-turn, ya bari ni na fara ma tsoron Kalusi.
Kashfu Shubuhat, ka karanta shi tun farkon shi har ƙarshe.
Jama'a ku ji.
Dan uwa Dr. Abdulrazzaq, ina kaddara shi ƙwarai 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 ƙwarai. Dr. Abdulrazzaq.
Ku ji muryar Kalusi.
Cikin maluman Tafo.
To.
Da shi muka yi karatu a ƙasar Saudiya.
Na'am.
Wurin ya first degree, second degree, ya kuma third degree.
Na'am.
Ina kaddara shi ƙwarai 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 ƙwarai. Saboda malam, me kuka gani wannan abin nan da an yi kaza da an yi yau da kansa, sai da ya bugo min waya, malam ya bai ce min, malam, da inda ya yi ne kai ƙoƙari ka karanta littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab Kashfu Shubuhat, ka karanta shi tun farkon shi har ƙarshen shi, za ka samu wani abu. Na ce Allah ya saka maka da alheri. Bainama wani ya je ya zamna kan majalisinsa kawai sai ya shaci, ya san in yayi magana 'yan hamshin shata sun ɗauki su tallatar.
Gaskiya ne.
Kamar ya yi wani abin a ne abin a zo a gani.
Da Anas yake fa.
Ni ba zan tsaya in kushe maganar ka ba ko na makamancin haka, amma zan bar maganar ka ya look useless.
Useless.
Kan cewa baka san abin da kake ciki ba. Abin da kake faɗa baka sani ba kwata-kwata. Abu kuma in baka sani ba.
Wannan magana Kalusi da Anas yake. Video farkon nan da na play muku, kuna jin Anas na cewa kaya ka je debate ka baro muna aiki, wato yana wulga ma Kalusi. Me yasa Kalusi ya je yi debating? Ya je ya baro musu aiki. Kai kuma ka ce kai baka iya kai, in ba ka zama shege dan iska ba. Kai ka ce baka iya kai, wan shi ya iya ya je ya zamna. She ka ce wai ya je ya baro muku aiki. Da kai Anas, she ka kama bakin ka kai sit, kai shiru, don ilimi bai ishe ka ba, ba kai kai debate. Da shi Kalusin yayi ƙoƙari ya je, she ka zo ka zamna don ka ajiye yan hamshin shata, yan kabarbari da kayan magana suna Allahu Akbar. Ka zo gaban su kana son ka walakanta shi. Ranan in kana duban video, kana duban huskan Kalusi, yana magana ne da bacin rai da damuwa, kamar Anas na so ya walakanta shi. Kuma jama'a ku ji ni, shi Abdurrahman Taufik Kalusin ga ya karantar da Anas fa, malamin shi ne. In kuma an dora su kan mizani, billahi illazi, in dai wurin ilimi ne, Anas bai kusa ba sam. Wannan ko almajiransu su sani, suna faɗi da bakin su, bai kusa ba. Kalusi ya fi shi karatu ne nisa. To amma Kalusi ya yi ƙoƙari ya zo ya zamna ya yi debate. E, shi bai ce a wallahi ni ban yi debate ba saboda ina tsoro na baro aiki. To da shi ya je ya yi shi, Anas ya zo zamna yana mai faɗi banza faɗi wofi, yana so ya kunyata shi, kuma ya ma kunyata shi ne.
Baka sani ba kwata-kwata.
Kuji.
Abu kuma in baka sani ba, yana da kyau ka yi ladabi don ka san abin.
Absolutely.
Kuma idan irin abu haka in ya faru, za ka iya ka faɗi wa mutane kai gaskiya a ra'ayinka ba ka ra'ayi da wannan. Amma in Allah ya kai mu ranar Juma'a, zan doko tun zamanin manzon Allah.
To.
Irin tattaunawa da manzon Allah ya yi, ya yi da Nasara, ya yi da Yahudu. Yau Nasara ma ba ɗaya ba ba biyu ba, Yahuda ma ba ɗaya ba biyu ba.
Zamanin manzon Allah, in ji Dr. Kalusi, ko da ke mu mun san wannan. Manzon Allah ya tattaunawa da Nasara da Yahudu ƙwarai, Sun approaching shi, sun zo sun tambaye shi batun addini. A nan ne wasu suka bi suka tuba. Bayan Annabi kuma, sahabai da suka zamna kan kujerar nan na ma'aiki Muhammadu, wani sarki ko wani na ya zuwa ya zo tambaye su batun addini, a nan ya tuba ko ya koma ya je ya tubar da mutanen shi. Wato tattaunawa a fahimtar da juna cikin addini wajibi ma ne, yana da kyau. Manzo Allah ya yi, yana da kyau a zo a zamna. Qur'ani ma ya yadda. Amma da yake shi Anasin karatu bai ishe shi ba, yana tsoro. It's another tactics ko strategy ya avoid the debate, saboda ya sa an kunyata shi. Na rantse da Allah, billahi illazi an kunyata shi. Ranan duniya sun san ashe wannan kare ne kawai, ba malami ba ne, haushi yake yi. Amma gaban suwa? Gaban su ɗaliban ilimi, almajirai waɗanda suke da karatu, suke da foundation. Amma kai da ba karatu, fatiyan kirki ba kai ka karanta, five pillars of Islam ma mutum bai sani ba. Five pillars of Islam mutum bai sani ba. Fatiyan kirki mutum bai karanta. Kul wallahu da an taushe mutum ya tada kabara ma bai iyawa. To ire-iren su, ire-iren su, su gaban su wurin su Anas annabi ne. Eh, annabi ne. In kaga mutum na yaba ma ilimin Anas, yana cewa wallahi yana da ilimi, wallahi yana da karatu, in ka bincike shi, ce ya karanta Fatiha mai kyau, tambaye shi five pillars of Islam. Ko da yake mun ga su Larry Hazard, ko yaro na Larry Hazard, five pillars of Islam, Mola ya ce karanta Ayatul Kursi, ya kasa karantawa. To ire-iren su Larry da makamantansu, da su makamantan su Larry, su Anas kamar annabi ne gabansu, saboda su ba su da foundation karatu, ba ɗaliban ilimi ba ne. Amma wanda yake ɗalibi ne na ilimi, na rantse da Allah, da Anas ya buɗe baki ya san wannan da sauran shi. Kuma in ka lura, mutum da ke wa'azi yana kuwa, yana daga jijiyoyin wuyan shi, yana gaya maka kamar it's a empty barrel, it's a empty barrel. Karatu ne ba shi, don ruwa ya cika ce an kwara bai girgiza. Kana magana na cikin kwanciyar hankali. Mun zamna gaban Jamal Baba fa, magana cikin nasuwa, cikin kwanciyar hankali. She ka ga mutum na yana haka da kanshi. Ni mushriki ne, ni dan bid'a ne, ni kafuri ne. Maganan Kalusin ga ko maganan bawa Allah ga gaskiya ba zage-zage ciki, ba cin mutunci, ba daga murya. Maganan na shige yana kaman maganan na taba min zuciya na. Ya kamata in bar shirka, in bar bidiya, in bar kafirci, in zo in shiga nasu akidan nan. To malamin da ya waye, ka iya magana, ka iya wa'azi, it's a very good strategy ko tactics da ya kamata kana use, kana approach mutane. Amma in yana kuwa, wane shege ne, wane dan bidi'a ne, to in kana min haka, kamin ka soma na tashi na gudu. How can you convince me? Ya da kai ka bar ni in shigo in zo in ji wannan akida? Common sense, think. To shi yasa mu ci gaba mu ji magana da Kalusi ke gaya mai. Abin da yasa ni na fidda batun Anas
Allah ya tattauna da su ba ɗaya ba biyu ba. Har sahabbai su ma sun tattauna da abokanan hamayyansu wanda yake ba mashayansu guda ba ne, sun zamna kan tebur guda.
Haka.
Kuma sun show respect. Yanzu kai kana son ne in ni da ɗarika mun zauna kan tebur in dinga ce masa uwaka, ubaka, eh? Saboda tattaunawa tsakanin abokin hamayya akwai ladubba, akwai kuma dokoki, akwai ka'idodi.
Tabbas, ba shakka haka
Kan da kake ikirarin kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana saba masa, kana ikirarin kai kana bin karantarwa tsantsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kana sabawa. Ni yanda kake da'awa, kake buɗe murya, kake dakasawa, ni Taufik ba zan iya yi wannan ba. Amma ban ce maka naka bai yi ba, saboda kowa da irin yanda mi ba, yanda tsarin sa yake da wasu abubuwa. Amma ni ko ka gama ni, ko na sha giyan wake, ba zan iya yin irin taka ba.
Ka gyara, Kalusi.
Ba zan iya ba. Ai da yawa ina karatu su ce min, "Malam, baka buɗe murya." Malam, Baka da zafi.
Hauka ke. Ka zama mahaukaci.
Wani irin zafi ne kake so in yi?
Suna so ka zama mahaukaci.
Eh?
Ka zama Anas.
Eh, ka bar mutane suna jin balgon ilimi cikin maganarka, suna jin romo, suna dandana romo cikin maganarka. Ba mutum kai surutu 80% duka surutu ne.
Ka bari ana jin romo, romon ilimi a cikin bakinka. To wannan yana cikin siffofi na malami wanda yake ya karatu, ko karatu ya ishe shi, ko ya san karatu. In ka zo ka zamna gaban jama'a, mun gaya muku mu jikokin maluma, maluma kuma suka rene mu. In kana bayani, ka sa littafi, ya kamata 80 to 90% ka duka focusing ka kan abin da kake karantar wannan ne. Wannan kana janyo hankalin bayan Allah a nasu aji, ba she kana kuwa kuwa, kana babatu, kana a'a.
Alama kenan ko siffa ne na wa'inda karatu bai ishe su ba. Eh, karatu wannan bai ishe mai shi ba. Shi yasa mu ci gaba, ku ji magana. Malami ne ke address almajirin shi, Dr. Kalusi ke address Anas. Wanga yana cikin record, mun save mun ajiye. Mu ci gaba, Kalusi.
80% duka surutu ne.
To.
80% duka surutu ne.
Gaskiya ne, wallahi mun gani.
Kuma duk maganganun da kake yi, in baka sani bane, yau zan bar ka sani.
To.
95% duka ra'ayinka ne, ba ra'ayin Alkur'ani da hadisi ba.
Jama'a, wannan point nake son ku ji da kyau. In ji Dr. Kalusi dan Malam Peter yana aika ma Anas sako, ya ce muna kallon ka, muna bibiya, muna jin abin da kake yi. Maganganun da kake sayawa cikin Darul Hadisi ko Darul Khawarij, ya ce 90 to 95% ra'ayinka ne. A'a, ba Kur'ani ba ne, ba sunnan manzo Allah ba ne. Me yasa yayin ya gano haka? Saboda ya fi shi karatu, kuma malamin shi ne ya karantar da shi. In kun lura, me ke kawo Anas na ciye mutunci? Da shi ya samu hankalin wawaye, da shi ya samu hankalin 'yan amshin shata, 'yan kabarbari. Misali, ya duba wani kamar a Shehu Usmanu Nuhu Sharubutu, ni limamin kasa, ya ce mu ba mu yadda, ba limamin mu bane, ba mu bin wani shege, wani dan iska. To yin haka, she kaga wasu na gaba suna Allahu Akbar. Kaga ya tara raguna, dabbobi, kaji, karnuka. Fans kuma da ake bashi, shi a wurin shi ya wani abu ne mai kyau, ya yi daidai, saboda ya zagi babban mutum wanda yake ya girme uban shi, kuma ya fi uban shi matsayi da daraja a kasan mu, kasan Ghana. To shi yasa yake cewa son ra'ayinka ne, ba hadisi da Qur'ani bane. Na biyu, akwai wani bawan Allah ana ce mai Justice Tanko. Justice Tanko, ranar da da appointing shi ya zamo part of Ghana justice system, shi ma a sa shi ciki. Suka yi mai wasu interview. Interview da aka yi mai, an yi mai interview ne based on Ghana constitution. Ghana ba garin musulunci ba ne, it's not an Islamic republic ko kuwa Islamic nation, ba garin musulunci ba ne. Shi yasa in da ka ba da ansa, kana ba da ansa ne based on constitution nan. Ana tambayin shi yana ba da ansa, ana tambayin shi yana ba da ansa. Aka tambaye shi batun musulunci, ya wasu maganganu. Inda yana gefe ne tare da yan uwan shi musulmai, ya ce a haka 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 musulunci ya ce, ni musulmi ne. Amma inda yake nan, dole ya yi magana based on constitution Ghana. Ba Saudiya yake ba ko Iran yake ba, su ke aiki mu ce da constitution musulunci. Wannan bawa Allah ya magana, a waye gari a matsayinka wai kai, wai kai malami. Ku duka kun ga bidiyon, kun ji shegen yaron ga barawo 50,000 da ake ce ma Anas, ya zo ya sa bawa Allah ga gaba. Dan banza ne, kafuri ne, a ji a duba ma bai sallah, yana shan giya, ya yi mai kaca-kaca. Na ka san shi. Haka Qur'ani ya ce, haka musulunci ya ce a yi. Jama'a da kuke kallo kuna sauraron mu, addinin musulunci, Qur'ani, haka Qur'ani ya ce a yi. Qur'ani haka manzo Allah ya zamna da arna wayanda ma ba su sallah, ba su salati. Balle dan uwanka musulmi, ko da ya yi kuskure, ko da ya yi kuskure. Haka ya kamata Anas ya approach Justice Tanko. Wanga magana ya je cikin record, har ya mutu bai mantawa. To da Allah ke so ya nuna mai kaman kai dabba ne, kare ne, wawa kake, sha sha sha, ba malami ba, ba almajiri ba, ba ka use hankalinka kamar yadda Kalusi ya ce. She Justice Tanko da yake mai hikima ne, mai wayo ne, she bar aka bi Anas, aka invite shi ya zo gidan. Ya zo gida, ya zo ya ga masallaci, aka yi sallah tare da shi, aka dafa abinci aka ci. Ya zo ya gani bawa Allah nan carbi na hannun shi, bai wasa da zikiri. Shi Justice Tanko ya kuma dunkule kuɗi, envelope ya bashi, ya gwada mai, kana da'awa, kana buga ƙirji kai malami ne, amma hankali, wayo wannan baka da shi. Ka yi saurin yanke hukunci, ka make judgment kaina. Justice Tanko have any right ya file charges against Anas for defamation ko ya assassinate career shi, defamation of character, abin da ya mai, ya so ya bata mai. Amma an yi ma bawa Allah nan magana, mutumin kirki ne Justice Tanko, bawan Allah ne wallahi, ya yafe mai.
Ya zo yana magana, yana ajiye kanshi kasa, ya ji kunya, ka yi wawanci, ka fito fili. Mu ajiye wannan. Malam Rashad cikin Kumashi mutum ne da yake da daraja, yana da girma, yana cikin maluma. Yaro ƙarami da yake rago, yake dabba, shanu, barawo, ka zo ka sa Malam Rashad wai ya wani magana. Shi da ubanka suka yi zamani, in ma ya girmi ubanka ko su yi sara a cikin Kumashin. Ka iya ka je gida ka zamna, Allah gafarta malam, malam, mu almajirai ne, mu 'ya'yanku ne. Kai, wani bayanin da na ji ka yi, malam, gaskiya ban fahimci abin ba. To haka talibin ilimi yake yi, shi a karantar da kai, a kara fahimtar da kai. Bai yi bai sai ya wulga ma Malam Rashad magana. Ko da yake 'ya'yan Malam Rashad wasu sun fito sun yi bayani. A'a, inda ina cikin 'ya'yan Malam Rashad, mu ba batun bayani ba ne, a'a, batun a jima ciwo ne, har da Qur'ani. Eh, Accra muka fito nima. A da mu zo mu jima ciwo ne, saboda gobe kaka je ka rena uban wani ko da ya kuskure. Ai shi yasa na gaya muku, shegantakar nan duk cikin Kumashi yake yi. Wallahi na rantse da Allah, inda Anas kuma Accra yake, bai yi, bai kara ba abin da ya ma malam Chief Imam, ba su bin wani shege, wani dan iska, bai kara wannan magana ma wani, ko da mai shin kafuri ne yana bautan turu, bai kara yi, har da Qur'ani. Amma Kumashi munafunci na da yawa. A kowa na cikin gida, kowa, akwai kowa gidan kowa, mu duka dangi ne, mu duka dangi ne. Mai shi ya bi kai yana cima wani mutunci ko? To shi yasa wallahi haka ne, ya yi banza ya faɗi banza ya kare ya wuce. Wane ne Anas bai zaga ba? Ya ɓaci wan, ya ɓaci wan, ya zagi wan. A Sheikh Muhammad Awal Azaitun, bawa Allah ga Malam Awal Azaitun, mu da shi kenan cikin America. Ya yi ilimi na Arabiya, ya yi kuma Ingiliziya, babu wannan yana kan shi. Yana yawace yawace nan cikin America, yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Ya tubar da Christians, sun ga sunan suna shigowa, ya ce shi ma wa'azin akida bai yi, batun musulunci ko ku je ku tafa ba. Yana dibo ma annabi al'umma. Da ya zo ya magana kan batun iyaye manzon Allah, ya ce yana affect system da muke use muna preach. Kuma absolutely the man is right. Both me and him, we live here in America. We know this. I heard it not once or two or three or four times. More than 10 times I heard this before. In ka zo da ka yi ma Christian ko Black American ko sutura about Islam, you heard about Islam before? You know about Islam, man. They already label us as terrorists, right? They make us look bad. But you never read the book before, right? You never read the Quran. Have you ever read the Quran? Just, you know, have a conversation with me. Let's sit, let's talk. Okay? I believe in Jesus Christ. And he's part of my faith. He's part of my religion. I must, okay? It's a must, not just run in your mouth. It's a must. You must believe in Jesus Christ to be a Muslim. And we Muslims, absolutely no question about it. It's 100% we believe in Jesus Christ. Not like you did. We believe he's indeed a true, pure prophet and a messenger of God. God sent him with a miraculous birth. He was born with no father. That's the first miracle that we always view him. We always look at him. And the second one, he talked when he was a kid. And we believe in Jesus. Do you know that? Some say, "Oh, no, I don't know that. I thought you Muslims are antichrist." No, no, we're not. This is what the mainstream media did. They manipulate you, okay? They brainwash you. They propagate your hate. So when you see a Muslim, you can hate us. Nah, we're more closer to you guys than the Jews. You should understand this. Da ka kira shi kana mai batun musulunci, shi duba ka, shi ce maka, "But I heard your Muhammad, both his parents, his mother and father, they all burning in hellfire. You can't even save your own parents. Muhammad, your prophet, that man in the desert, he can't even save his own parents. And then how do you think? Or how do I expect? Like, you think he's going to save me or save my families? No, I don't think so. But Jesus came and he died for our sins." Wannan magana suna muna nan, absolutely. Sun ji wannan hadisi. Da ya je Najeriya yana musu magana, ku bar wannan magana, suna using shi as a weapon. Su kakarye muna kafafuwanmu, su karya muna gwiwa. Wannan magana kawai yayi fa, ku bari. It does not make sense. Karuwa ta ba kare ruwa ya sha an ba ta aljanna. Balle wanda ita ta sha mamman, wanda annabi ya sha mamman ta, kuma ta ɗauki cikin shi wata 9 yana cikin ciki.
Shi ita da sa cikin wuta. Does it make sense to you? You are a coward. You are a fool. You are an idiot to believe this. Ko da hadisin an ce ma hadisin ma ya fita wurin wani sahabi kaza kaza ne, wannan hadisi ya kamata ku wulgi da shi. Common sense, the brain is a big mercy and blessing given to you to utilize it. Think. What are you doing? What are you thinking about? It's about time. Wannan magana kawai yayi, sinannu yaran ga marasa mutunci, mara albarka, yaran banza da suke kiran kansu wai su malamai, suna da'awan sunna, suka sa shi gaba suka ta zagi. Har shi shege barawon 50,000 ga sai zo yana ce ma wai munafiki kuma wawa. Da an ajiye a Sheikh Muhammad Awal Azaituna, aka ajiye shi ana jin maganan bakin shi, da kai Anas an ajiye ka ana jin yadda kake wa'azi, kana tada jijiyoyin wuya, kana kuwa, waye kama da wawa? I mean, reason with me, reason. Wanga shine addini. Kuma the way yake approach mutane wurin da'awa, haka annabi yayi. The first question you have to ask yourself, yanda suke da'awa zamanin nan da suka lusi, gwamma ma ka lusi. Doktor Kalusi gwamma shi bai daga murya, bai kuwa kuwa, yana nan dai ne. Shi da ya zuba wani poison, ya duba dan uwan shi musulmi ya ce mu duka ɗaya ne, gobe ya ce wanga kafiri ne, dan wuta ne. Amma Anas shi is worse. In ka ga mutum ya yarda da ilimin Anas yana bin shi, to me shin ka bincika fatiyan kirki bai karanta, jahili ne, ba talibin ilimi ba ne. To yaro na cikakken shege ne, dan iska ne, zagi ya iya da cin mutunci da rashin kunya, karatu bai ishe shi ba. Shi yasa this is the kind of things da ana so a janyo hankalin mutane. We are not your enemy. Dan Tijaniya, wani Istikama da sauran nan ba enemies ku ba ne, they not your enemy. You just have to sit down, a tattauna, a wasa ƙwaƙwalwa, try to understand each other. Try to understand each other. This is what Islam is about. Oh, you misunderstood what I'm trying to tell you? You don't understand me? I don't understand. Come on, let's sit down. Open the book. Let me open the book. Let's have a conversation. Let's talk with no insult, no disrespecting. Let's have a conversation. Simple as that. Come on, man. Come on, man. Come on, man. Let's talk. Let's sit down and talk. Help me understand and I'll help you understand. At the end of the day, we all believe in La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Period. Quran is our book. Let's open it. Let's open the hadith. Let's talk about this. That's what we need to start doing. Ba zango ba su ishe cin mutunci da zagi da kuwa kuwa, kafiri, dan bid'a, kaza. That's what they're doing. Animals, karnuka, dabbobi. The brain ain't working right. Reset your brain. Reset your brain, okay? And start thinking. Bari in koma in ji, mu je mu ji maganganu, ya sunan shi, Kalusi. Abin da nake son dai in janyo hankalinku ne shine, bari ma mu ajiye shi ma, na komo kai. Shine kun ga zamanin ga da muke ciki, zamani ne da kuwa kuwa, babatu, tuma tuma, an wuce wurin. Inda kuna ƙoƙari, ina kuke almajiran sunna sunnan nan, wabiya wabiya nan, ku ta cusa ma malumman ku wanga ra'ayi. In dai kuna yi tsakaninku da Allah ne, ku zo ku zamna da su. Come sit down with them. Ku zamna da 'yan Tijaniyan ga, 'yan Shi'an ga, mushrikai ne, kafirai ne, 'yan wuta. Ku fahimtar da su, maybe ba su sani ba ne. Sun yi su dawo su shiga cikin sunnan ko izalan ko wahabiyancin. That simple as that. Amma in suka kiya ba sun su zamna, sun sani they running away. Sun sani kamar sun ji kunya, ba su da karatu. They know that already. Shekaran jiyan nan ku duba, gashi nan, bare ku ji kuma wannan sabo nasiya ne. Lukman Hakim, na kawo ka. Eh, na kawo ka. Sabon wanga advice ne da muke son mu ba mutane. Ku da kuke yawan travel zuwa, wai za ku je Libya ko za ku bi ku shiga Italy, da ku bi kan desert. To, in Allah ya yarda da ku shiga mota, sai kuka ga kowa na da gemu. In kai baka da gemu, wallahi kaka shiga. Eh, masu gemu na cikin wannan, baka da gemu wannan kaka shiga. Domin abin da ya sa na yi wannan magana shine ga wani malamin Izala ko Wahabiyawa ko Ahli Sunna ya ce wai an yaci mutum. To ni nan ma na fahimci ashe cikin Wahabiyawa ma akwai mayu. Eh, maluma ku ji, saboda Allah jama'a. Let's do this.
Shiga halin matsi har mutum zaka ci.
To.
Halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku.
To.
To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To da ku mutu gaba ɗaya fa a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana.
Kai.
Amma wannan maganan za ta shafi waɗansu. Wa'azi ne kuma ba yadda aka iya, dama haka al'adar yake. Aka ce an zo yankawa a duba wanda bai da gemu.
Wanda bai da gemu.
Wanda yake aje gemu shi za a yanka.
La ilaha illallah.
Su waye wada a yanka a nan in za mu yanka? Eh? Duk wanda ya kai ya aje gemu ya kankare ya kankare ya bari, to aka zo wannan yankan su za a yi ƙuri'a. In shi kaɗai ne daman ba ƙuri'a, kawai sai a ce to kaga illan rashin bin sunna abin da ya jawo maka. Kawai sai a kama a sa wuƙa a yanka shi kenan, a hura wuta a dafa.
La ilaha illallah.
Eh?
La ilaha illallah.
Ba sa fita? Eh, oh, kamar naka baya fita kenan.
Jama'a, malamin ga magana yake yi. Ya ce wani kuna kan hanya kuna tafiya, musamman ma ku yan bayan desert desert nan. Eh, a shiga cikin lori. In an yunwa ya ishe ku, ba abinci, ba abin da za a ci. According to akida na wahabiyanci, suna gwada malumansu sun yi fatawa kaman in an rasa na ci, yunwa dai kashe ku. In ku kaman biyar ko shida ko bakwai ne, in sarrafa ayi asaran ku dukan nan, ya kamata ayi asaran guda. Shine mai she ku duba cikin ku wanda bai da gemu, bai bar gemu ba, wato bai bar sunna ba, shi she ku kama shi ku yanka, ku gasa naman shi ku ci, wai wannan halali ne a cikin musulunci. Tunda Allah ya lice ni, wallahi ni ban taba jin wanga magana ba. Ashe a cikin akidan Wahabiyawa ana iya cin naman mutum. Ana iya, wallahi, according to shi, akun ji, wallahi bawabiye sunna ne. Za a iya a gasa mutum, amma da dalili shine mai in kuna kan desert ko kuna tafiya, yunwa dai kashe ku, ba abinci, she ku duba guda ku kama shi ku kashe ku yanka ku ci. Amma wanda za ku yanka ku duba wanda bai bar gemu ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni tunda Allah ya lice ni, ni ban taba ji ba. To, mu ajiye shi, wannan sako nake ba ku, ku yan bin desert, yan tafiya. In da ku shiga mota kuka ga mutum mai gemu, don Allah ka ku shiga. Kuka ga masu gemu sun yawa cikin motan, kai baka da shi kaka shiga. A zo a ji jiki cikin desert, kun san rana da yunwa ba ruwa, wallahi sun yanka ka su yi karkara. Oh, ka ai karkara da kai ko ai gashi, ai ka zama wani cincinga ko wani abinci, an cinye ka. Shi yasa don Allah jama'a kun ji ko? Akida na Wahabiyawa kenan. Su a cikin Wahabiya akwai mayu, wanda su da su iya su yanka mutum su ci, daidai ne. Wai addini ya yarda, wai maluma ma wasu su yi ittifaki kan haka. A'udhu billahi minash shaitani. Ni dai ban ci, wallahi shi dai mutu. Na rantse da Allah shi dai mutu. Lukman Hakim, bari doko ka. Sannan ya sunan shi, Kalusi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Lukman. Ana jin ka sosai.
To, masha Allah, ana ji na sosai.
Billahi illazi ana jin ka. Lukman, kai ma baka da gemu ko baka bar gemu ba?
Wabiya. Allah ya raba kowa da wabiya.
Don Allah, don Allah kaka, inda ka yi tafiya ka sa hankali. Ina da tuna. Oh, wabiyanci ke da sha na yanka mutum, wallahi ni ban sani ba. Wallahi a sha na yanka mutum. La ilaha illallah.
Na gaya muku a baya.
To.
In za ka tuna waɗansu shekaru da suka wuce, na ce wabiyanci wato akwai maita ciki.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi, akwai maita. Ka taba faɗi.
Na faɗi.
Gashi ya bayyana.
Na ce musamman ma in ka samu na mace tana wabiyanci to maiya ne.
Mace mai bawabiya ko mayu na da yawa cikin su. A ƙwarai na yadda.
In ka ga na mace tana wabiyanci to maiya ne. Sabida wato
Wa alaikum salam, brother Romain. Na muna jin ka.
Wato kagan akida ne da yake ba tausayi.
Ba imani haka, ba tausayi, ba imani haka ne. Zuciya ya yi sasa.
Mata kuma an san su da tausayi ne.
Na'am.
To sai aka samu na mace cikin wabiyanci to maiya ne. Maiya ne.
La ilaha illallah.
Sai dai Mayya, in ba mayya ba, ba za ka yi kai wabiyanci.
Eh, ka ga ma Brother Roman ko Brother Roman, ina ga baka da gemu. Eh, don Allah ka tuna mai in ka samu lokaci ka bari ya ga video. Eh, kai zo ya ce dai bi hanya ya shigo na America ya ga an cika cikin mota.
An ka lura, ka ji maganin da yake faɗi fa.
Eh, a cinye shi.
Ka gan wannan maganan nan?
Eh.
To maganan ya ci karo da ayan Qur'ani. Maganin shi nan.
Na'am.
Akwai inda Allah ke kawo misali lokacin da Allah ke batun wato leke-leke, wato Allah ke cewa wai kar mutum ya yi leke-leke.
To.
Sannan kar mutum ya ci bayan wani, zancen wala tajassasu, wato da zance kuma leke-leken ababen da mutane ke ciki da cin baya. To da Allah zai buga misali, she cin baya, wato ka duba ikon Allah fa. Cin baya a Hausa, wato da Larabanci da English fa, duka she suka zo da wato lugatar word for word, duka suka zo da kalma iri ɗaya. Ma'anan su, wato ba kalman ba, ma'anan su in za ka fassara word for word kana samun shi iri ɗaya.
Haka.
Cikin Turanci shi ake kira backbiting. Wato cin bayan mutum. Shi kuma Larabanci suna kiran shi wato cin naman mutum. Shi ne Allah ke yake tambaya, wato ba za ku iya, idan ɗan'uwanku ya mutu, ɗayanku ya mutu, shin za ku iya ku ci naman shi? Allah ke tambaya haka nan, shin za ku iya ku ci naman ɗayanku idan ya mutu? Me yasa Allah ya yi wannan tambaya? In ɗayanku ya mutu, za ku iya ku ci naman shi? Wato saboda ka gan mutumin da ya mutu, ai ba shi ya kare kanshi. Haka nan ne in ana cin bayanka, ai ba ka nan balle ka kare kanka.
Na'am.
Sai sa Allah yi misali, wato ka gan cin baya a lokacin da ba ka nan ake gulmato zancenka, ake cin bayanka.
Na'am.
Saboda kamar wanda ya mutu ne, ai ba shi balle ya kare kanshi.
Haka ne.
To da yake wannan abin mugun abu ne, wanda zai ci naman dan shi mugun abu ne. Shi yasa Allah ya yi misali da wannan, shin za ku iya ku ci naman dan wanku? To she gashi wannan dan banzan nan, dan tantiri mai promote wato ta'addanci, ya ce wai idan kuna tafiya, wai in kun kai cikin sahara kuna tafiya, yunwa ya je ku, ba abinci, kuna jin yunwa, wai ku kama ɗaya daga cikin ku, musamman wanda ba shi da gemu, ku kama shi. Wai idan ya kama, za ku kama guda, to ku duba a cikin kuwa za a kama shi, a kama wanda ba shi da gemu.
Wanda bai bar gemu ba.
Ka san abin da wannan ke nufi kuma?
To.
Na farko ina nufin idan na mace tana cikin ku, ku kama ta ku yanka.
Eh, gaskiya, gaskiya. Eh, ba ta da gemu.
Na biyu, ina nuna idan yaro na cikin ku, ku kama shi ku yanka. Na uku, akwai mutumin da shi Allah bai kaddara bai mishi gemu ba.
Bai da gashi, eh, ba mai ƙwarai.
Automatically shi wannan dan iska tantirin shege, shege diyan shegiya, yana gayawa ku kama wannan mutum ku yanka.
Eh, a yi gashi. La ilaha illallah.
Idan ire-iren waɗanga mutane in ba kama su an daure ba, kana ganin an zauna lafiya?
Wallahi sun promote wani mugun ta'adda sosai cikin community ƙwarai.
Shi yasa wannan maganin da yake faɗi ma'aukaci ne shi.
Lukman, ga wani na confirm maganan ka, wai wallahi daga Tamale. Wabiyawan da ake kama su, mayu da ake expose su Wabiyawa ne. Kaji?
To.
Yana rantsuwa da Allah wai daga Tamale an kama mayu da yawan su Wabiyawa ne. Allah sarki, to kaji. La ila, oh, shi yasa cin mutum ya zama fara fakida.
Ba shairi ba ne. Ai ka duba ikon Allah. Ba shairi ba ne.
Gashi nan su da bakin su suka faɗi mana. Balle.
Ba shairi muke musu ba.
Ba shairi ba, bakin su suke faɗi.
Inda zamanin da can ne, lokacin da media bai zo ba, muka zo muka yi wannan magana, za su ce mun musu shari.
Eh, ya yi musu shari.
Gashi Allah ya sa wannan maganin da yake kaflin ga bidiyo ne muna da shi a hannu. Malamin mun san shi, mun ga bidiyon shi da yake wannan wa'azi yake faɗi.
La ilaha illallah.
Har ni na yi, wato na yi ƙoƙarin yadda zan yi, na tura sako inda ya kamata in tura sako cewa ya kamata a gayyace shi 'Yan sanda su gayyace shi. Domin ire-iren wannan da'awan shi nan, na farko ya saba da musulunci. Na biyu ya saba da constitution kasa. Wannan maganan da yake nan. Sannan na uku kuma
Najeriya yake ko? Dan Najeriya ne?
Najeriya yake, Najeriya yake.
Wallahi Wahabiyawan Najeriya.
Wannan abin da yake tallatar wannan, wato ya saba da zamantakewa na kare hakkin mutum dan adam. Wannan magana da yake faɗin nan, wato magana ne da yake yanzu ka duba halin da ake ciki duniya da kashe-kashe yayi yawa. Sai kuma ina ba da dama ko ina kuma wato ƙoƙari wato ya nuna ma mutane idan sun samu kansu wani wuri, in sun ji yunwa, za su iya su kama dan'uwansu su kashe, su dafa su ci.
La ilaha illallah.
Don Allah, wannan bai zama maita ba?
Maita gaba gaba da baya. Wallahi mun gode ma media. Wallahi inda da ne an ce ai musu sharri. La ilaha illallah. Anyway, mu manta da batun shi. Ya sunan shi Lukman, abin da nake so ma mutane su ji kuma in tuna maka. Ka san bidiyon da muka yi jiya, wallahi na samu wasu bayan Allah kaman guda guda bakwai. Wallahi sun ce min Alabama in dai Fofana Abdurrauf da Doktor Kalusi sun yadda su zamna. Wato, ai na ce guda ya samu 100 million, guda 120 ko? To, in dai sun cika min alkawali su bani, in wayannan sun yadda, wato na yi imani Kalusi ya samu kusan 200 million for awa 3 kawai. Fofana kuma ya iya samu kusan 200 million. Wallahi da yawa na so su contribute. Sa'an nan wasu kuma cikin yara Wahabiyawan da mu da su kenan dai muna da fira-firan mu, wai wallahi gaskiya malumman su sun sa su kunya. Shine me yasa ba su yadda su zo su zamna? In ya so da ba a wasa ƙwaƙwalwa, maybe ma sun ya su convince wasu 'yan Tijjaniya su bar kafirci da shirka da bid'a su shigo ciki. Rashin zaman nan gaskiya ya zo ya zama kaman is an insult to tafiyan akidan Wahabiyawa ko 'yan Izala, don ba su son su zamna a yi debate a wasa ƙwaƙwalwa. Kuma ka ji bidiyon Kalusin da Kalusi ke cewa annabi ma ya zamna ya tattauna da Yahudu da Nasara ko? Me yasa annabi ya zamna da su? Wai saboda ya fahimtar da su kamar addinin mu shine gaskiya, naku nan kafirci ne, sabon Allah ne. Kuma da ya haka da yawa ba su tuba ba, ai da yawa sun tuba, sahabbai kuma sun yi haka. To shi yasa su da suke kiran kansu wai ahli sunna wal jama'a, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da yanzu da su kuma suke kan tafarkin nan na ma'aiki Muhammadu Rasulullahi suna yin shi daidai daidai. She 'yan Tijjaniya, 'yan Shi'a, 'yan Kadiriya, su mushrikai ne, 'yan wuta ne, 'yan bidi'a ne, kamar shi babban mushriki kafuri dan bidi'an ga Abul Fati da ya shigo kasan mu, kasan Ghana, ya zo ya yi tallan shirka, ya yi tallan bidi'a, ya yi tallan kafirci. Da ya kamata su kawo shi, su ajiye shi, su fidda shi ciki. Yin haka ma sun taimaka ma annabi. Da Kalusi ko Fufana, she ku yadda zo, in kana da wani question ko ayoyi, zo, in ya so mu wanke ka, mu fidda kai cikin shirka da kafirci. Me yasa ne ba so su yi? Ba mu fahimta wallahi. Muna jin ka Lukman. Da yawa wai ba su fahimta wallahi.
Wato kamar yadda na faɗi maka, mutane ne da yake ba.
Na'am.
Ba ka ga dazu da Kalusi ke magana ya doko zancen wannan littafi Kashiful Shubuhat da yake magana kai.
Kwarai. Littafin Malam Abdul Wahab ba?
Ibn Abdul Wahab.
Na'am.
Ai ba wani magana ne aka kira Kalusi a gaya mishi ba. An gaya mishi ne duba cikin littafin ba. Wato Ibnu Abdul Wahab bai yadda su zauna da mu su yi debate da mu ba.
Abinda annabi shi ya yi, ya shi Ibn Wahab da ya ce wa kai, shi da Kalusi ya contradict kanshi.
Ai maganganu.
Domin according to colleagues, sahabbai sun yi, manzo Allah ma ya tattauna da.
Ai maganganun da nike gaya muku.
Gaskiya, gaskiya. Oh.
Ai na gaya muku cewa malaman su sun ce kar su yadda su zauna.
Oh, a cikin littafin Ibn Wahab nan. Wannan littafin.
Allah ya ce ba. Annabi ya ce ba.
Shi Ibn Wahab ya ce.
Malaman su, su da suka ce suna aiki da kitabu sunna.
Oh, kitabu sunnan karya.
Suka ce musu kar su yi debate. Amma kuwa ayoyin Allah ya nuna a yi debate.
To yanzu shin mutum zai bi ayan Allah ne ko zai bi wani Kala Kato? Eh.
Oh, yanzu na ka janyo hankali na, na fahimce ka sosai.
Ai su ke cewa ba wai muna, wato wai mu muna bin shehannai ne. Sannan su ke cewa ba in aka kama makogoronsu, wato hujja ya kama su, sai su ce wai ba aiko musu da Ibn Taymiyya ba. To yanzu abin tambaya, shin an aiko musu da Ibn Abdul Wahhab ne? Da ya zo yana ce musu wai kasu zauna, wato wai abin da ya sa ne ba wai mun kawo shubuwa. Wato shi ne kamar misali yanzu kamar an zo an yi zance, to wani ya samu shakku shakku, yana shakka. A'a, ba wani zai samu shakku ba ne, wani ya ga gaskiya
ya bi gaskiya. Eh. Ah, wallahi ka fahimtar da ni, ka janyo hankali na sosai.
To kasuwan wabiyancin ya mutu.
Okay.
Kasuwan wabiyancin ya mutu, ka gani ko? An ba shi ba, ai Qur'ani ya ce ba zalikal kitabu la raiba fi. Wato littafi ne da yake babu kwankwanto a ciki. Ka fahimta ko? Shi Qur'ani ya ce, wato Allah ya ce wai manzo Allah ya gaya ma duniya wannan littafi babu kwankwanto a ciki. La raiba fi, babu wani shakka ciki, ba wani doubt ciki. Shi yasa sai Allah ya yi tambaya wani wuri ba, wai ba wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum. Ka fahimta ko? Wato in dai kun kasance wato kuna shakku cikin wannan wato littafi wannan da muka kawo muku, wato ku kawo sura ba makamancin shi. In kuka kawo surar nan, ku kawo sura makamancin wannan littafin nan kuma ku kawo. Amma kuka zo kuma ku zo da shi da shaidunku. In kuka zo da shaidunku ba, to she ku zo ku proof cewa wannan maganan kunnan shi ne ya fi inganta fiye da na Allah. Fatu bi suratin min mislihi wa da ushu ada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wato in kun kasance ku masu gaskiya ne, ku kawo sura makamancin shi da ya zamanto wato zance ne da za ku kamanta da zancen Allah da ya kawo ga.
Na'am.
In kun kasance kuna shakku cikin wanga wato littafi na Allah, to kuma ku kawo naku sura, ko da sura ɗaya ne, min dunillah, ko ma bayan na Allah nan, in kuntum sadikin, in kun kasance ku masu gaskiya ne.
Wato debate kenan, automatic.
Debate kenan.
Automatic, ƙwarai. Allah da kanshi fa shi ya soma.
Allah da kanshi ke throw challenge now.
Eh, throw challenge, eh, su zo su zamna.
Nasara suka ce wai su za su tafi aljanna.
Automatic, yeah.
Sai Allah ya ce musu kuma waɗannan su kuma, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne, to ku kawo dalilan da kuka saya kai kuke da wannan zantutuka. Sai na ce maka kuma manzon Allah ya zauna da wasu mutane ya yi debate da su, ka gan Kalusi ya tabbatar magana.
No, ya faɗa ƙwarai, da sahabai ma ya ce ma wai sahabai.
Ya ce ya yi da Nasara so ba so dai ba ma. Wannan nasara da yi da su shine game da batun da aka zo batun alitan Annabi Isa.
Na'am.
Ai debating, Allah ya sauko da aya yanda aka alici Annabi Isa da sauransu. Karshe ayan muba'ala ya biyo, wato aka yi waɗannan dai duka. To yanzu Allah ya yi, Annabi ya yi, Annabi Musa ya yi, Annabi Dawuda, Annabi Dawuda da Jaluta sun yi.
Sahabai kuma. To.
Wane ne Jaluta? Shine Goliath. To sun yi, tukun aka yi yaki. Kamin gabanin a yaƙin na shaida suka yi debate. To waɗannan duka sun faru. Ga sunan dai ababa daban-daban. Annabawa sun yi, sahabai su Ibnu Abbas duka sun yi. Kamin ya sunan shi wanda ya zai dawon manzancin ga, kamin a je a yake shi, waɗannan duka an zauna da su.
Aka yi magana, aka yi ta jayayya tsakanin sahabai da waɗannan mutane duka, an yi debate. To waɗanda duka sa'annan kuma su suna cewa wai kasu zauna da yan bidiya. To yanzu gashi an zauna da Fir'auna. Kana ji ko?
Ina jin ka sosai.
Ga debate an yi, an zauna debate da Fir'auna. To bayan an zauna debate da Fir'auna,
An kuma yi debate da Nasara da Yahudu. Hello, kana ji na, Lukuma?
Ina zuwa, ina zuwa.
Kana samun call ko?
Okay, to masha Allah. Abin da ke ciki, wato ana ji na dai clear ko?
Kwarai, ana jin ka sosai sosai.
To shi an zauna da su, an yi debate da su, to yanzu wane ne kai ka zo ka hana?
Wallahi.
Sannan wani dalili kake sai kai? Kaga in muka zo muna magana, akwai wadansu, bari in gaya maka Mr. President, akwai wadansu za ka tama suna tare da mu ne, amma wabiyawa ne suna zuwa ne. Misali za ka yi ka zo ka kunna program, ka zo ka gan ina yabonka. Along the way shi wannan bawabiyan nan zai yi wani abu ko zai zana wani abin da zai baka mamaki, bawabiye ne. Za ka yi ka gan wani zai zo maka da fake account, bawabiye ne wanda ya san ka, wanda bai yi comment da real account shi ma yana
Suna nan tun da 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 haka muke, eh.
Ya je ya ɓoye shi ya zo da wani account daban. Sa'an nan kuma za ka samu wani kuma bawabiye ne zai zo ina yabon kai, amma ina yabon ka kuma ina zagin Shehu Tijani fa.
Ai muna ganin, muna ga yaran mu da yawa na tare da su.
To wani she fada cikin ramin su, tun da shi an yabe shi to a zage Shehu Tijani an yi daidai.
Eh, na tuna.
Tun da an yabe wani ƙaramin shehun shi to a zage Shehu Ibrahim Inyass an yi daidai. To waɗannan duka mutane sukan fada cikin tarkon su.
Munafiki. Munafiki kawai.
To irin wannan wani sa'idin Kalusi na iya irin wannan abin. Eh, za ka zo ka gan misali zai duba wani ya yi debate ko kila wani malaman mu sun yi debate da shi ya yabe su, amma ya dawo masallacin shi ya zage Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim Inyass.
Duba Lukuma, ban gunta bakin ka ba, na mamakin Kalusi da aka yi debate aka kare so biyu, video ma na manta da na sa shi, yana cikin wani sofo phone na da na bar Yusuf ina gani. Wai shi ya yadda mu duka musulmai ne, Tijjaniya, Shiya, mu duka musulmai ne, yes, muna da bambancin ra'ayi, amma a waye gari ka zo ka ce wai duk kafurci ne, kafurai ne. Shi na ce kai Kalusi, kai Kalusi, ce mutumina Kalusi, Kalusi, ga video fa, zamanin social media muke wo. Ku ta kula da maganganun da kuke yi, saboda ana ja ana ajiyewa saboda mai irin maganan gobe haka. Bayan ka ce da Tijjaniyan da Shiya mu menene istikaman, mu duka musulmai ne, a waye gari kuma ka koma ka je ka ce wai kafirai kuma yan bidi'a. Na ce kai wani irin ilimi kenan? Haba Doktor Kalusi, mutumina ni kade na ce haba doktor, haba kaka, don't flip flop man, don't do it wallahi.
Wani sa'idin za ka ga kana tafiya abin da zai kashe maka moral ko abin da zai weaken ka wani.
Ba gaskiya.
To sai ka samu dan Tijaniya inda ake zagin Shehu Tijani na wurin. Kai da ka zo kuma kana kare tafiyan fa, shi ba zai goya maka baya ba wani cikin mutanenmu.
Ka doko magana, ya hankuri. Ya don Allah ya ka tuna ma bawa Allah ga Omo Barhama. Na ga Omo ya je na gadama, wani video na gani. Omo ya je na gadama da sulare haza da su yan ba su ku ba makaranta zukaye. Omo kai almajiri. Lari da shi Lari Hazard wanda shi bai san five pillars of Islam ba. Ayatul Kursi bai karanta.
Mr. President, in kana so na doma shi da kanshi ya zai bayani ne. Kana ji na, kana ji na.
Eh, gashi ma da gashi. Do Arno, do Allah ka gaya mai. Ban so wani bayani, ban so. Zuwan shi wurin ya ce kai almajiri ka je kana gadama da Lari.
A'a.
Da su wai ma eh.
Ne don akwai doktoci daban-daban. Kaga akwai dokta yana jinyan makwatai. Akwai dokta yana jinyan masu lafiya. To shi Omo sai ina
O ya je jinya ne.
Eh, na ce ah, Omo kaka yi wani makwaci zai cije ka fa.
Eh, ciki ciki ya zuwa cije shi.
Inda kake bin ga na zo wa Kaman Ina kallon ka cikin adara ma ko dai na bin ka da gudu da sauransu gari to Allah dai kiyaye.
Lari. Ah, kai, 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 I was disappointed kadan. Ina ga ya homo kai almajiri.
Kuma abin da kamar ni ban yi ra'ayi ba ne shine kaga kowa da ya approach. Amma ni ma ko ni ban ba zan yi ra'ayi da haka nan ba, amma shi na da dalilin shi. Bari hadin shi, maybe ya muna bayani.
To a da shi ga Ali Alidu Baba naji wai wayan bar cewa Kalusi mutumina ne. Abin da yasa nake cewa mutumina, lokacin da aka yi debate, Kalusi ya sha duka da ilimi, aka doki ayoyi da hadisai, aka yi mai yayyafi, aka yi mai shegin bulala, she ya sallama, ya ce wallahi mu duka ɗaya ne, mu duka musulmi ne, eh, mu duka musulmai ne, muna da dai bambancin akida. To lokacin ne na ce to alhamdulillah, kaga inda muna samun wanga fahimta, mutum na sallah, yana azumi, yana la ilaha illallah, yana karanta Alkur'ani.
Na send maka number nan cikin
Mu duka ɗaya.
Banda ya sunan shi.
Mu duka ɗaya a waye gari.
Na send maka.
A waye gari, haba don Allah. Kalusi kuma ya zo yana filifila, ina cewa mutumina ne saboda ya yarda mu duka musulmai ne. To amma na ji Alidu, na ji magana ka, na bar cewa mutumina don yana sa ni kunya wani lokaci. Yeah, I'm disappointed in Dr. Kalusi. Ina yaba mai fawo, ina kaman Kalusi don yana da ƙoƙari ya zo ya zamna ya debate ma. To amma na to na ji maganan ku, na bar cewa mutumina. Eh, I will stop it. Ba yi zai ba ne, Lukman.
Na send ma message, na ce duba ya send min number shi, ya so na haɗe shi kai.
Oh, to shi kenan.
Misali ni ba doka dokon kaman batun na umar gaba da ba batun wannan.
Na gani ne, na manta man gaya maka, na gani o muna ganin ba da sulari.
Saboda nan wani mutane da na gani yake suka zo suke abin ga.
Eh, according to section law duka na wuri.
Original mahaukaci fa.
Ba school, ba makaranta.
Wanda an doki alkalami kan shi duka na cikin su. Ka gani, eh.
A wanda aka ɗauke alkalami kansu ma na wuri.
Ni da ba wannan ma ba ma kula da.
Eh, dan Canada da aka ɗauke alkalami kan shi. Eh, shi da homo ɗaya homo, la ilaha illallah.
Wannan da America dai o, ba dan Canada ko abin ga.
Oh, na America mu. Oh, according to section law. Eh, wanda aka ɗauke alkalami kan shi. Eh.
Wanda ba kama tare ba cikin nan. Shi an doki alkalami.
Wanda hauka la ka homo ya sa ni kunya. Lari ya sa ni da bai san five pillars of Islam ba. Audu dictionary. Shege Audu dictionary. Eh, yaro mamobi. Wanda bai san five pillars of Islam ba, Mola ya ce Lari karanta Ayatul Kursiyu. An yi bisa da kasa, Lari ya kasa. Eh, an kwataku inda gindi ya ka buɗe da ya taushe yana ci kaman gujiya ko a babban mangausu.
Na samu omo zan.
Ka samu omo.
Eh, zan haɗe shi.
To ya zo ya min bayani, ni dai ban understand ba. Ka je jinyar mahaukaci, mahaukaci ya cije ka. In ya so ka ma ka shiga hauka. La ilaha illallah.
Eh, ka gan sai sa wato kaman abinda dalilin da ya sa yi wannan da shi ya sani, amma ni waɗannan mutane na gani kamar ya sunan shi ma kwatai ne.
Of course muna. Ba kara wanda Fatiha baya karanta, ba school, ba makaranta, sun ci kuɗin makarantar su duk sun je sun kwashi gujiya da kwadu.
Ana batun annabi, kana ji ko? Ana batun annabi, annabi ya yi magana cewa wanda ya gani ni ya gani, ya zo ina magana wai cewa wai wanda ya gan annabin nan.
Wai wake wuri? Wake wuri ya
Eh, to don Allah irin waɗanga mutane.
Eh, an ɗauke alkalami kansu, eh, an ɗauke, eh, an ɗauke alkalami kansu.
Irin waɗannan wanda shi yanzu misali an ce zai karanta guda, shi Fatiha ya kasa karantawa, guda kuma an tambaye shi five pillars ya kasa. To wanda ya kasa irin wannan, na zancen abin ga su waɗannan, ka gani ko?
Ka Allah ya gyara. To amma jama'a kuma ka kumanta don Allah jama'a, yan waye mu Wahabiyawa ko yan Izala, don Allah, da Kalusi da Abdurrauf Fufana, ku da kuke tare da su, mabiyansu, masoyansu, don Allah ku ta bin su inbox kuna tuna musu, wallahi in dai ba su zo sun zamna sun debate Abul Fati ba, don yana zuwa da yi maulidi ya dai komo second round, Wallahi in ba su debate shi ba, wallahi ku karnuka ne kuma sinannu. Kuma you guys are disgrace to tafiyan Ahli Sunna wa Jama'a ko Wahabiyawa. You guys are disgrace. Ku ba maluma ba ne. Don this is the right time ku take this opportunity ku fidda Abul Fatihin nan. Don Abul Fatihin nan shi ma yana da influence cikin yan Tijaniya o. Kamin ma, don Allah ina son ku ja nan. Ku ja nan. Maganan ga da dai ku ja nan ko ku screen record ko menene, don Allah ku aika musu.
Bari in call ka back.
Okay, kira ni back. Jama'a, don Allah ku screen record nan, ku ja nan, ku aika ma Fufana, Abdurrahman Fufana da Dr. Kalusi. Domin wallahi wasu cikin yaran Wahabiyawan yan izalan suna fada wai you guys are disgrace to su akidansu. You guys are disgrace. Wallahi. You guys are disgrace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na so ma bari yi musu wani magana, don Allah ku saya kai, ku saya tukunna, ya hankuri one second. Wallahi ku gaya musu, Wahabiyawa, wai you guys are disgrace. Kuna sa su kunya, domin this is the right time to take advantage of this. Take advantage. Domin Abul Fatihin ga yana cikin wanda shi kan ake fada ana ji cikin 'yan ɗarikar Tijjaniya na farko. Na biyu kuma yana da mabiya da yawa, millions of people na bin shi. Na uku, mushiriki ne, kafuri ne, dan bid'a ne. Shi yasa in ya shigo cikin Kumasi ko Accra, this is the right time ku gwada kaman gaskiya ku ke kan sunnan manzon Allah, ku ke kan gaskiya, ku ke bin tafarkin nan na ma'aiki Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa in ya nemi a zamna, she ku kwance kwance ku zo ku zuba mai, ku sa shi kunya, ku wanke mai bid'a da shirka da kafircin nan. Kuma ka ku yadda ya zo yana tallan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, yana tallan Jawahirul Ma'ani da su diwani. Wallahi ku yi ƙoƙari. In kun yi haka kuma mu ma alkawali, ina da wasu masoya, wallahi, wallahi jama'a, kamar yadda na yi muku rantsuwa da Allah, sun ce to Kalusi da Fufanan duka 200 million ya fito, wallahi tsakanin ku biyun ga, wallahi kowa ya zamna. Kuma su yi min alkawali, ni akwai wanda ya ce 50 million shi ya bayar, mu da shi kenan cikin America, yana da shi, yana da iko. Sannan akwai dan uwana wanda yake cousin na, shi ma ya ce 30 million. Wai zage-zagen cin mutuncin ya yi yawa, ku bari a zamna a wasa ƙwaƙwalwa. In an wasa ƙwakwalwa, da yawa su ya su bar Tijjaniyan nan, kafirci, bid'an nan, su shigo cikin ku. Shi yasa kar ku disgrace mabiyanku, kar ku sa 'yan Wahabiyawa ga kunya, almajiranku. Ana son a zamna a tattauna a wasa ƙwaƙwalwa. Zamanin ga ba zamanin zagi ba ne, zamani ne an san akwai ga aya ga hadisi. Mu ma da yake ba almajiran muna baya, mun yi su ƙwaƙwalwa mu yi amfani da shi. Shi yasa don Allah ku ja ku aika musu. 200 million. Yanzu kuɗi ya je high. Wallahi, wallahi na muku alkawali. Fufana ko Kalusi, 200 million each. In sun yadda. Ku ci gaba da magana, Lukuma, muna jin ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Omo na, to, Omo. Ni na so ma karanta Yasin kafa bakwai sine maka. Me ya kai ka? Sosai, kai dai ba i bayani mu ji. Na so sine mai Allah. Da na ga shi da Lari na baka fo, sikan jiki na tashi magana.
Ni na wajen aiki ne yau.
To.
Kuma an naka ba ni cikin friend, ba mu cikin friend. Kuma Lari kuma ba mu cikin friend. Kada aka yi na gama suna
Ya hankuri, ya hankuri, sunan da ka kira, kaka kira zuwa kira min police kuma, ya hankuri. Kai ka ce wanda section law ko wanda aka ɗauke alkalami kan shi. Don Allah ban so a kira min police cikin America. Kaka kira sunan nan, ya hankuri, ina tsoro. Ina tsoro. Ka buga ni kuma a kira min polisai.
Amma kan da aka yi na gan bidiyo da ne ba.
Na'am.
Chris Shehu ne na gan kamar invite.
To.
Da aka ba Chris Shehu invite nan.
Na'am.
Lokacin nan ne na gani kamar a Chris Shehu na kan wani abu, na ce bari in gani, sai na je na gani. Sai na abin ga, sai na cikin, na ci abin ga karo da wani magana.
To.
Maganar da ba zan yi abin ga ba, sai na gani
Ba za ka yi wucewa.
Manyan maganar da don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai man ra'a minkum munkaran, ka gani.
To.
Sai sa ni da na ga wannan nan, sai sa sai na ganin maganar da dai ban yan wuce. Sai sa da na zo na hau kai nake cewa daga baya da nake gan kan maganar ke yi, na ce a ban sai magana da su, su kawo wani malami, Malam Ibrahim Khalil. Sai suka kawo malamin nan. Abin ga sai na zo nake tambayar malamin nan questions. Har daga baya na zo ni da malamin da muka yi abin don na ce su maganganun da suke yi nan suna magana dai ba magana na Ilimi ba.
Ilimi sam sam kan sam.
Magana yan bariki.
Eh, maganganun bariki, eh.
Don shi da na zo na gane kamar don in ba kamar in da muka continue aka sai sa na zo na tambaye su, nake cewa su ma su kawo ayar da ke nuna wa baban su nan da umman su nan, baban su nan shine baban su.
Eh, na ji wurin kuma.
Kana tambayar wani su questions kuma zai make sense. Sai kuma tambaye ka ce kawo min ayar Alkur'ani da ke nuna wa babanka na babanka ne.
Eh, na ji an ce wai akwai DNA.
Eh, ba aya ba ne ba.
Ba su ba makaranta.
Wani kuma sai zai tambaye ni wai ba wai me yasa ko Tijaniya kamar sai a ce wai Salatul Fati wai ba baka ba, in ka karanta ba ka samu irin ladan da mu da aka ba mu. Nace ai na mace da namiji, a ce na mace ni da kai duka mu je mu yi, a ce ni na kai kaya aure, ni bai aure ba. Sai mu duka muka yi amfani da na mace. Kai da kai auren nan, kai lada za ka samu, ni da kuma na yi aure ba zai fi zan samu ba, kai ni da ban yi aure ba zai fi zan samu kuma me, amma ko da jin daɗi ne guda muka ji daɗi yayi.
Haka.
Jin daɗi guda ne, amma ne guda ya samu lada, guda ya samu laifi, amma ai duka anya ban sani kwana fahimta.
Abin da ya kamata ma su sani, kana ji na ku?
Na'am.
Shehu Omo.
Kuma me kana buƙatar izini ne?
Shehu Omo, abin da ya kamata su sani ne kawai duwa. Ka gan ba wai su ba, general magana na jama'a nan, wato ba wani makwashi ko wani wuri ba, mutane jama'a ne ke magana yanzu. Kowa ya karanta Salatul Fati ko ina yake zai ya samu lada.
Haka ne.
Ko ina yake ya samu lada. Ya kare maganin duka duka kenan. Kuma in ya karanta da yawa, da more kai karanta da yawa,
Eh, da maulada kuma zai baka, eh, ƙwarai.
In ka karanta guda kuma haka Allah zai maka salati, Allah kuma ya maka salati, ai ladan bai zanuwa.
Haka. No, ai ni kuma Lukuma damuwa na ne yanda Larry Hazard, Larry ke ta Audu Dictionary yake ta ɗaga murya, na ce a Larry da bai san five pillars of Islam ba. Na kuma biyu ba an nemi Larry ya karanta Ayatul Kursiyu. Larry ya kasa.
Abinda na Da ire-iren waɗannan mutane ke ne karanta da su Fatiha, ya nuna musu kuma wato five pillars.
La ilaha illallah.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Waɗannan karatu tuka masu.
Eh, da Ladari yanda ake alwala kabli badi.
No, ni ma kan da ake na cikin da suke nan.
Oh no, yanzu dai na fahimci. Oh, abu ya janyo kake wuri. Oh, ka hau kai, na ji, na ji.
Tsoro, Shehu Omo, sai na zo ina ji maka tsoro, amma na ce kila kai ma wulayanka kenan.
To.
Ka sa akwai waliyin da yana iya jinya makwatai. Ko irin abin. Kowa da maka.
Eh, ƙwarai.
No, jiya no, banda sulare, no, banda sulare su biyu. Sannan na kuma ga karin Malam Ibrahim Khalil nan ya fi jan Qur'ani ne. Na yi su ni kada ke wuce o. Su ke wuce. Ni kada ne o.
Ni yadda nake
Su ke wuce don sabida ni like ba wai abin gabo like sai ni na nema a ce mutane su gane kamar cewa don ka zo kana tambaya cewa wai a kawo ma ayan da ke nuna wa Tijani like
Ya ga manzo Allah ko kuwa da ya ce ya ga annabin nan wake wuri. Na witness shi. La ilaha illallah.
Kan ji na Omo, maganan da ya bani mamaki shine a samu mutum na tambaya ba, wai musulmi ne shi, amma wai na tambaya ba, wai ya mutum zai ga annabi mafalki, ya ga annabi mafalki ya gane kamar annabi ya gani. To
wannan ai misali, no, ai misali ma da Fir'auna ma jiya, no, jiya ya ai misali da Fir'auna.
Kai.
To mutum da bai san Fir'auna, shi ce Fir'auna, nace kai ana mutum manzo Allah, kai kana mutum Fir'auna.
La, to ka gani, to ka gani, to ka gani ko? To ka gani ko?
Abin da yasa abin da muke gudu.
To ka gani ko? Ana batu annabi ya dogo batu Fir'auna. Yan ba su ba makaranta.
Zancen annabi. Kaga mutumin da ana zancen annabi fa ya doko batun Fir'auna. Kaga na ce maka mahaukaci ne wannan mutum.
Sun ci kuɗin makarantarsu.
Mutumin da in ana batun annabi ya zo yana dokan Fir'auna yana aunawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mahaukaci.
Eh, an ɗauki alkalami kan shi.
Amma me ba kare program nan ba
An ɗauki alkalami kan shi.
No, sai da Malam Ibrahim Halilin nan cikin program guda guda, no, sai nuna musu kamar eh ana ganin manzo Allah.
To idan
ka yarda kamar ana ganin manzo Allah nan, bai ke nuna wa Shehu Tijjani bai ga manzo Allah ba.
Oh, a'a, don dai ya zama Shehu Tijani ne shi yasa shi bai kai ba.
Shi sa in the
Eh, Shehu Tijani shi bai kai ya ga annabi ba. Shegu yan iska.
Waɗannan mutane abin da Kaga in ka lura shekaru nawa nawa kenan an binne su, an yi jana'izan su, sun bace cikin system.
Ba su ba makaranta.
Shi sa ire-iren ka, Shehu Omo, kai diamond ne, in ka ba su dama ka revive Ka je kana yayyafa musu ruwa ne su survive, su tashi.
Eh, sun yi haske.
Sa'annan kuma ka ga ni yadda nike tafiya, wato ni ban ba mutane choice inda za su je da inda ba za su je ba. Amma gaskiya wanda ni ban yan pretend in so wanda ke kin Shehu Tijani. In dai mutum ya taba zagi Shehu Tijani so ɗaya, in dai na ji, maybe daga baya zo ya roƙi gafara, ba damuwa. Amma in dai na ji kuma bai taba roƙon gafara ba, wallahi in kana so ku je kan Facebook ku duba, in kun taba ganin comment na ko ina ƙarƙashin pejin wani bawabiye ina video, ina wurin na comment, ku zo abin da kuke so ku zo karɓi wurina. Ni ba zan je wurin ba. Duk wanda ka ga yana zagin Shehu Tijani dai, to ba za ka same ni inda yake ba. Sai dai su su zo inda ni nake. In suka zo kuma za su ji gaskiya. Amma ni ban pretend kamar ta wani abu duba Lare, billahi allazi la ilaha illa huwa, Lare yayi abota da ni na kiya. Zan kawo muku dalili.
Mu duka, mu duka, mu duka.
Lare ba ya aiko mini message cikin inbox, na ignore shi. Ya call na, na ignore shi. Ya kare ya zo ya zana comment ƙarƙashin page na, ya ce wai shi na call na. She na ce mishi, kai da sakaran jiya ka zo kana yi ma Shehu Tahir Bauchi ingilanci, she kana neman ni in zama abokinka. Ka duba shekaru Shehu Tahir Bauchi. A kaddara Shehu Tahir Bauchi kila ba musulmi ba ne, Allah kiyaye. She ma ina da yawan wannan shekaru, she kaman kai Lare, kai dan banzan gau, kai yaron banzan gau, kai masiyacin gau, she ka zo kana ma Shehu Tahir Bauchi izgilanci, she ka kare, she ka zo wai kana son ka doki nin ga aboki. Wallahi ba zai yi ba.
Ya goga huskan ka kasa. Kaman goga huskan ka ya cikin kashi.
Ga inda za su je, ga inda ba su zuwa. Amma wanda na sani ina zagin Shehu Tijani, ina izgilanci da Shehu Tijani, misali kamar abin da ke faruwa Najeriya, ni ban cika son sa baki cikin wannan magana, kamar misali saboda manyan malamai ke yi. Amma akwai abin da nake ra'ayi da shi da wanda ba ra'ayi da shi cikin abin da ke faruwa Najeriya, batun haɗin kai. Ni wanda ke zage Shehu Tijani dai, wallahi ban pretend na.
Waste of time, yeah. Waste of time.
Ban yan pretend.
Waste of time.
Ka gani ko? Balantana ka duba wanda zai kai batun annabi, ana batun annabi ina batun fir'auna. Ai mahaukaci ne.
Hauka.
Bayan gaya muku wannan mahaukacin da nake nufi, kila mutane za su yi shakka ko suna abin nan. Abin da nake nufi mahaukaci a nan, mahaukaci a nan. A lokacin da aka kira manzon Allah aka ce ga mahaukaci na wucewa, ya fito waje. She ce musu wannan ba mahaukaci ba ne, mahaukaci shine kafiri. Wato shine ya zo duniya ya doki abincin Allah ya ci, ya doki abin Allah ya halitta duka ya doki ya yi amfani. Amma wannan shi mai tabin ƙwaƙwalwa ne, mara lafiya ne. Amma mahaukaci shine wanda ya gan niman Allah, ya gan wato yanzu a aiko manzon Allah rama zuwa ga al'umma baki ɗaya, zuwa ga duniya baki ɗaya, a zo ana batun shi da kiman shi da girman shi, ka zo kana batun fir'auna, fir'aunan banza, da kai da fir'auna duka banza, kai awa. Ana batun Allah, annabi, Fir'auna ba.
Ya rantse da Allah. Eh, tabi hankali ya yi nisa. Ah, kai kai.
Hankali ne. Wallahi taɓin hankali ne. Allah ne ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amma wannan nan mahaukata ne kawai.
To shi kenan, ku gude ba da last words ku ni ma sauka na ce wani wuri.
Yasa Shehu ma kila kai wani wali ne da kuma
Ni dai, no, ni ma na zo na yi
Eh, na fahimci wallahi bayanin ka, na fahimci bayanin.
Ni ma ba.
Oh, don ni ma na damu. Eh, na ce a.
No, don ya zo ma, ya zo ma.
Ya yawo, yana yawo kan TikTok sosai wurin sa an cire wurin nan.
Bayanin da shi ma yi ya kama cross ne kuma ya yi sunna ne yadda manzo Allah ya ce a hana.
A wai wa ke yau kan TikTok?
No, wannan part na wani ya cire suka mamman na ni ne ma na gani. Sai na kira Lukuma, ina ga Lukuma dubo mu kai almajiri ka je kai wayanda su suka ci kuɗin makarantansu Fatiha, Ayatul Kursi duk ba ya karantawa. Sai ka
Ba ce wai da wuri ba. Don ni abin da Abin da ma ni ce wannan lokacin ne ana ganin kamar Salatul Fatin nan. Wannan neman yana kamar Salatul Fatin nan. Ba ce kamar ku yadda cewa manzo Allah ya ba shi Tijani ba, amma mu ne muka yadda shi ya ba shi.
Eh, mu mun gaji da su, shikenan jama'a.
Shi kenan.
Eh, to ba damuwa, mun gode.
Dole ne.
Wallahi ka isar da sako ya yi. Eh, kenan wallahi.
Oh, ni da kenan ma ai ni da kwanakin gama muna zuwa kan Facebook ba.
To look wa ga Kwame Aziz for the BBC coverage. British, where Omo is at the wrong place. Absolutely no question about that.
Wannan ba da Aziza Koga. Aziza Koga. Ba da Aziza Koga. Shi ne doktan ma'aukata.
Oh.
Wannan
Is a surgery specialist. Yeah, a ciccire wannan cikin kansu.
Eh, to Kwame Aziza ko shi ke da alluran da ke saura ina hannun shi. Waɗannan mutane da akwai alluran da yake musu. To kai alluran nan ban sani ba kana da irin shi ne yasa kai ma kake. Amma
Ba ya karanta Fatiha, ba Fatiha. Ba ya karanta Ayatul Kursi, ba san five pillars of Islam.
In ya buga musu alluran nan suna su yi baccin wata 6 fa.
Inna lillahi, ƙwarai.
Ya buga musu alluran su ɗaya, wannan makwata baccin wata 6 ne.
La ilaha illallah.
Ɗansa.
Allah ya gyara. To shi kenan.
To mun gode, salamu alaikum.
Salam. To.
Sai sa ya sunan shi. Ok, wai kamar waɗansu ba su ji da kyau ne ko ya?
No, suna ji. Ba kowa na ji ka sosai. Yana very clear.
Sai sa.
Wrap up ba iya so.
Shi ke da alluran waɗannan makwatan. In aukan yayi zafi, yayi zafi suka fito, ya buga musu koma wata 6. Wannan shakka babu. Sai sa yawa ma kuma shi ya sa bayani, ya nuna abin da ya sa ya tafi wurin nan.
Ba damu. No, yanda muryar Lari ke ta, ka san Lari. Lari dai Allah na tuba.
Ni dai na gwada kamar ni ma shawara na ko ra'ayina da yadda na gama baba da sauransu. Inda waɗannan mutane suke, ni na gani ba wurin bi na bane. Amma kowa na da freedom inda zai tafi da sauransu.
To, ba da.
Amma ni wallahi ban zuwa wannan wurare.
Alhamdulillah. A ƙwarai.
Manyan malaman su irin su Kalusi su ana shiga suna wazi. Wallahi ban zuwa wurin.
Gaskiya ne.
To, na mahaukaci wanda an doki alƙalami kan shi ma, ya zan tafi wurin shi je yi. Sai sa abin da ke ciki kenan, na gode ƙwarai kuma daga baya insha Allah.
Mai magana insha Allah. Oh, to jama'a, jama'a ku yi hankuri. Abin da ya fito da ni kun sani mun dai zo an yi tattaba nan kaɗan kaɗan, amma the main topic ko kuwa dalilin wanga video ne shine wallahi jama'a, hadda Qur'ani, hadda salatin annabin da muke yi. Na samu masoya jiya da muka yi wani video sun biyo ni inbox. Wallahi akwai wanda ya offer 50 million, wanda ya bada 20 million, kowa da nashi. Ina da wallahi da yawa they willing to do it. Kun sani ya zo ta wurin sabila, wani batun kuɗi, batun wani taimako, that is not my forte. That is not me. I'm not doing it. I don't want to do it. Don ni na believe in two things ne based on my experience kan abin da na gani garin nan. Kaga kuɗi, kaga mace, abu biyun ga ya walakanta ka, ya tona maka asiri. Shi yasa in kuka lura kun ga an trap na for so many years. A turo mace ta zo wai ta zo nema, na ce mata, "I don't look like Musa Computer. I do not look like Musa Computer. Ki wuce." In kuma aka ko turo wani ce, "Hey, I'm not Musa Computer. Ni ba ni bane. I don't look like this guy. I'm like opposite of this guy. Like, no way." Kuma bugu da kare mu yana hasbunallahu, abadan Allah. Allah na kare mu. Shi yasa na san yadda bi kan mu mace. Sannan kuma batun kuɗi, wurin batun sabila, wurin taimako, kana involve kanka, shi kaga wani abu kankani mun gani kan social media ban yi. Amma wayannan da suka ce mini Alabama, in dai haka ya faru, Abdurrauf Fana da shi Dr. Kalusi dan Malam Peter a cikin Kumashi, in dai sun yadda su zo su zamna, kaga na yi wani magana na ce this is the right time. They can take this advantage ga kamar wani opportunity ne ya zo musu. Shi Abul Fatih ga yana da millions of followers, people are listening to this guy. Kuma aikin shi ko kuwa a'a sana'an shi, business shi ne, shine yana promote shirka, kafurci da bid'a da Tijaniya da Shehu Tijani, Shehu Ibrahim da Jawahirul Ma'ani da su diwani da Salatul Fati.
Ku kuma da yake ku 'yan Izala ne, Wahabiyawa, Salafiyawa, ku aikin ku ne ku yaki shirka, ku yaki bidiya, ku yaki wannan. Shi yasa tun da ya zo Ghana, ko ku a da ya zo, ko ku a ku zamna cikin masallacin ku. Abdurrauf Fofana, masallacin shi ko yana da LED light ga, kamar dai club ne. Masallacin na da kyau, wanda ya sa light ne kana kamar dai night club. Banda wannan kuma ga Doktor Kalusi dan Malam Peter a cikin Kumashi. Shi kuma wani mutum ne da yake ana ji da shi, he's a young guy, yana magana ana ji. Shi yasa ku biyun ga, wallahi, Anas shi na gaya muku ya faɗi tsakanin shi da Allah. He said, "I cannot debate." Ya faɗi, wallahi shi bai yi debate. Ku ji, ya faɗi.
Wallahi, wallahi. Kun ga ina zaune ga, ka iya kayi jami'a, ka kare, kana da digiri, amma ni ban yi debate.
Ka huta.
Amma ni ban yi debate.
Ka huta.
Amma ni ban yi debate.
Simple as that. Wallahi ya faɗi. Shi yasa shi nan, mun riga mun dump shi cikin trash can, ko kuwa a mun sa shi cikin wani bola, wani shara, ba mu duban shi, bai iya yi debate. Ya faɗi tun da sassafe bai iyawa, bai iya yi debate. To shi yasa ana sa aka kwaje shi, amma ni na taba ganin Kalusi ya zauna ya debate so biyu zuwa uku. Fofana ma ya yi debate wani lokaci, suna da ƙoƙari. To shi yasa don Allah, don Annabi, ku masoya ko mabiyan Fofana, Abdurrauf Fofana a 441 cikin Accra, da kuma muna Kalusi, don Allah, don Annabi, ku take advantage ga, wallahi, this opportunity. Wallahi ku kawo shi Abul Fati, kafurin nan, mushrikin nan, dan bid'an nan, mai tallan Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, mai tallan Salatul Fati da Jawahirul Ma'ani. Wallahi ku zo ku ajiye shi, ku yi mai yayyafi, ku yi mai bulala da ayoyi da hadisai. La'alla in kunya kun same shi ya bar nashi wannan akidan kafurcin nan, shirkan nan, sabon Allah nan, ya zo yana bin ku, ku 'yan Izala, ku Wahabiyawa, to zai iya jawo muku mutane ya kara. Kun ga kun ci gaba, kun samu biyan buƙata. Amma an ba ku yi haka ba, kun nan you became a disgrace, disappointment to your followers. Kun disappoint su kuma kun sa su kunya, kun gwada kaman yes, ku karnuka ne. Ba ga na sa kare ba, in dai ba ku yi ba, wallahi ku karnuka ne. Mun ba ku up to the end of this month. In ka zo za ka yi bayani ko wani karatu a cikin masallacinka, guys, please, don Allah ku accept. In ya so an je a doko Abul Fati, ku wanke shi don Allah. Abdurrauf Fofana, kanina ni kade kuma kakana kwatakwali. Abdurrauf Fofana, don Allah ka sa cikin masallacinka ka accept a record video a tura muna. Duk yanda za mu yi a komo da Abul Fati, shi kafurin nan, mushriki dan bid'a, mai tallan Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, mai tallan shirka, mai tallan Salatul Fati, ku wanke shi, ku fidda shi ciki. Doktor Kalusi, Abdurrahman Kalusi dan Malam Peter a cikin Kumashi. In kana ji na, ko da yake da yawa sun ce ma wayan bar cewa mutumina, to na ji. Doktor Abdurrahman Kalusi, in kana ji na, don Allah, don Annabi, ina gama ka da Allah. Don Allah, don Kur'anin da ke gabanka, kana tafsiri, kana bayani a cikin masallacinka. Don Allah, muna ne kallon ku, muna bibiyan ku har zuwa the end of the month, wato less than 2 weeks. In kun zo ku tuna, ku ce kun yadda a kawo kafurin nan, mushriki dan bidi'a nan, yaron Bauchin ga da kuke kallon shi. Abul Fati, in ya zo, ya zo ya zamna. Wallahi kai da Ra'uf, na rantse da Allah da istighfari da salatin annabin da muke yi, 200 million each, an yi mai alkawali kuma shi an cika. Wallahi wai sun baku 200 million kuɗin Ghana. Ra'uf 200 million, kai kuma Fofana, Kalusi 200 million. Ku yi hankuri, ku fito ku zo. Wallahi ku accepting, ya so a je a doko Abul Fati, kuma yana zuwa ma dai zo kuma maulidi. Wallahi ku yi mai wankan ayoyi da hadisai. Wallahi ku wanke shi, ku cire shi cikin bidi'a. In kun yi haka ma, Annabi ya yi proud da ku. Wallahi manzon Allah, he's gonna be proud of you guys. Amma in ba ku yi ba, abu biyu ne. Kun ga farko, you guys are disgrace. Number one. Number two kuma, an ta duban kuma karnuka, kuma kun disappoint followers ku. Wallahi kun disappoint followers ku. Kuma mutane sun fara tunanin you are running away from reality. You running away from the truth. Ku zo ku zamna. Come outside and please don't do that. Don't ignore, don't run away. You guys need to, you know what I'm saying? Come out, let's talk.
Let's have a conversation. Let's talk. Let's sit down. Kalusi ma na cewa wai muhawara, tattaunawa. Ya tattauna a zamna. Yanzu eran da muke cikin ga, ana cikin wani duniya daban ne. The brain is already elevated. An move brain, an reset shi. Wani zo dan banza duru uwa ga kaza, mun wuce wannan eran nan. Don Allah kuma da zuwa zamna a wasa ƙwaƙwalwa, in ya so mu da muke baya, muna ya sanin wane karatu ya ishe shi, wane bai karatu ba, wane ke da gaskiya, wane bai da gaskiya. Yin haka ma ya taimaka. Kuma kai Kalusi ka ce Annabi ya yi, sahabai sun yi, tabi'i tabi'i na kowai su ma sun yi. Shi yasa debate kuma Lukman Hakim ma ya kawo ya Allah ma da kanshi ya soma debate. Ba haramu ba ne, ba shirka ba ne. Ku zo, ku zo. Shi yasa jama'a nan ganga, don Allah don Annabi, ina so ku cire nan gan side ga, ku aika musu Abdurrauf Fana da shi Dr. Kalusi da Malam Peter. An yi musu alkawali in sun yadda su zo su zamna da shi Abul Fatiya Tijani kan batun shirka da bidiya da kafirci yan Tijaniya, ku iya ku fidda shi, ku wanke shi. Each one of them 200 million Ghana. It's up to them at the end of the day in sun yadda, amma an ba su yadda ba, it means something. If this guy refuse ko reject su zamna su yi magana da Abul Fati, su wanke shi, su fidda bidiya da shirka da kafirci jikin shi, su hana shi tallan Salatul Fati, tallan Jawahirul Ma'ani, tallan Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, tallan ɗarika Tijaniya, in ba ku yi ba, wallahi kuma kun ci hakin sunna, kun ci hakin sunnan manzon Allah da kuka ce kuna kai. Shi yasa please guys, take advantage. Ƙarshen magana na kenan. Da ni da ku baki da Allah rufa muna asiri, Allah biya bukatun mu, Allah cika muna muradi. Video gani na zo dai ne in kara tuna musu, wallahi 200 million, 200 million each one of them. Wallahi kuma na yi imani in suka samu 200, 3 hours fa. Sun ce wai 3 hours da a zamna, ku kawo littafi, shi ma ya kawo littafi, ku wanke shi, ku bari ya san yana kuskure, bai san cikin abin da yake ba. Don Allah. To, ku gaya masu Abdulshari da sauransu, don Allah ku yanka wuri. Maganan ga da na yi, ku yanka shi, don Allah ku aika ma Abdurrauf da kuma Kalusi. In dai tsakanin su da Allah suke yi sunnan ga ko wabiyancin ga, in kuna yin shi tsakaninku da Allah ne, ku ne 'yan sunna, ku ne 'yan izala ko wahabiyawa, tsakaninku da Allah kuke yi, ba don riya ba, ba don wai mutane su gan ku ba. In kuna yi kuna kare sunnan manzon Allah ne, to ku kira shi. Wai a Shek ko Malam Abul Fatiya Attijani a kasan Bauchi mushriki ne, kafuri ne, dan bidi'a ne, yana tallan Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, yana tallan Salatul Fati, yana tallan diwani da Jawahirul Ma'ani. Ku kamo shi, ku yi mai wanka, wallahi ku yi mai wanka da sabulu da soson ayoyi da hadisan manzon Allah, ku fidda bidi'a da shirkan nan jikin shi, ku bar ya zo a zamna, ya zamna kusa da ku, ku gwada mai karatu bai ishe shi ba, bai kai ba. Ku inda kuke ba ku yadda a zo kasan ku, kasan Gana, Accra ko kuma shi a zo a yi tallan shirka da bidi'a. Amma in ba ku yi haka ba, da kai Abdurra'uf Fufana da Dr. Kalusi, in ba ku yi haka ba, wallahi kun gwada ku cikakkun munafukai ne, kuma ku karnuka ne. Wallahi ku karnuka ne in dai ba ku yi ba. Ba kuma sunna kuke karewa ba, ba tafiyan sunna kuke ba, munafunci kuke ma sunna, karya kuke ma sunna. Ya sunan shi Muniru Wazirin Faila, a gaishe ka. Muniru, gaskiya Anas ya yi magana, abin da ya sa ban kara shi ba, ina ta ma yanzu ka hau kai, ga magana Anas, ina son ka ji, ya hankuri don Allah, ji ka ji.
Wallahi, wallahi, kun ga ina zaune ga ka iya kayi jami'a, ka kare, kana da digiri, amma ni ban yayi debate.
Kaji.
Amma ni ban yayi debate.
Kaji.
Amma ni ban yayi debate.
So uku. To shi yasa Muniru Wazirin Faila namu nan cikin America, ya yi hankuri. Wallahi Anas ya faɗi bakin shi kajin nan, shi bai iya yi debate, bai iya wa karatu bai ishe shi ba. Amma shi Kalusi da Fufana na ga sun yi debate an zazzamna in the past few years ago. Shi yasa ina da wani confidence Okay, I have some wani confidence da trust, insha Allah, in dai suna yin sunnan ko izalan ko wahabiyancin tsakanin su da Allah da Annabi ne, sun accept su zo su zamna. Domin kamar yadda na ce farko, na san yanzu kawo na ce wanga big opportunity ne. Su take wanga chance ga su fidda Abul Fati cikin shirka da bid'a da kafirci. Domin mu muna duban shi kamar malami ne, su kuma wurin su bid'a ne, mushriki ne da kafuri ne, yana tallan Shehu Tijani, Shehu Ibrahim. Ya kamata a yi ƙoƙari a fidda wannan wurin shi. Amma wallahi in dai Kalusi bai fito ya accept sun yadda ba ko Fufana, to munafunci ne da karya da yaudaran mutane. Ba sunna suke mai hidima ba, karya suke yi. Kuma in sun accept, alkawali kayan Allah, guda ya samu 200 million, guda kuma 200 million. Ƙarshen magana na kenan. Da ni da ku baki ɗaya, Allah bi. Abdulrazak ya ce Alabama, I'm in America here. I will give you $250. Razak, na yadda. Okay, kai, I know you can do more than that. I believe you. But it's not even the money, Abdulrazak. You know what I'm saying? Both me and you, we live here. You know it. Are they willing to sit down and have a conversation, have a talk with this guy? Sun yadda in dai tsakaninsu da Allah suke tafiyan sunnan, tafiyan izalan, wahabiyancin, they must, okay, it's a must. They have to, must accept it. In ya so su fidda shi, kuma su iya su block shi, ya bar tallan shirka da bid'a da kafirci. Don shi Abul Fatin kowa ya san shi. Yaron Najeriya ne, Bauchi, tallan shirka da bid'a da kafirci yake yi, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Jawahirul Ma'ani da Diwani da Salatul Fati. Abin da aka san shi duniya kenan. Shi yasa su take har su wanke shi, su fidda shi cikin wanga guba. In ya so Annabi ya proud da su. Amma in ba su yi haka ba, shi da Abul Fati is a winner. Sun zama karnuka. Wallahi sun zama karnuka kuma tsinannu kuma munafukai. Oh, 2500. Allahu akbar, 2500. Ina duba kai. Da ni na ce a kaka kawo 2500 din ga mu ya mu samu mutane gida kaman biyu ko uku a ba su jalli. Su samu su ma su fara sana'a. Ya yawa, ya yi too much. Amma da na take dai kaman 25 million ko 30 million wurin ka, ka gane, in kara, in dai wallahi sun accept, da ya yi kyau. Amma 2500, Abdulrazak, ya yawa, ya yawa, wallahi ya yawa. Allah, I know they need the money, suna need, don Kalusi ma masallacin shi awaye wai suna gyare-gyare. Amma ya yawa, ya hankuri. Da na take kamar 250, which is what, 25 million kenan ko kuɗin Ghana. Wannan na doki, amma wanga ya yawa, ya yawa, ya hankuri kaji. Shi za magana kenan. Ni da kaina nan je sallah, na yi addu'a, in yi wani zikiri kaɗan, insha Allahu. Ban sani ba ko Allah ya karɓi addu'a na ko Allah bai karɓa. Wallahi na roki Allah, Allah ya sa Abdurrauf Fufana ko kuwa Doktor Kalusi su accept su zamna da Abul Fati a Tijani. Wallahi, wallahi, wallahi in sun ya min daɗi. La'alla ni gama da nake cewa ni dan Tijaniya ne, na yan bar Tijaniyanci in shiga Izala ko Ahli Sunna wa Jama'a. Shi yasa wallahi, Allah ya sa dai su yi. I hope and I wish these people will accept. Wallahi ya min daɗi. Amma yanzu dai ka fahimci abin da ya sa ba mu sa Anas. Shi wannan ba ma malami ba ne sam, ba shi cikin su wallahi. To ƙarshen magana na kenan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sa'annan addu'a na ma yan uwayen mu yan darika Tijaniya da failan na Shehu Ibrahim da kuka shigo garin nan kuka biyo bango kan batun takardanku. Wasu na nan cikin addu'a da yanda dai muke kara himma, an ba su takardar aiki, wasu kuma sun samu green card. Insha Allah akwai makwabci na, wallahi an ba shi green card na shekara 10 ko na 5 years ne. Wallahi ya kira ne ke gaya min, na ce to alhamdulillah, muka yi addu'a. Wani kuma ya kira ni, shi kuma an ba shi green card. Kamar Allah na ba su sa'a suna win case su, ba kuma komai ke kawo haka ba saboda himma. Ka hana idon ka kwana ko da awa 1, awa 2 ne, yawan istighfari, yawan salati ala nabi, yawan la ilaha illallah, da kuma yawan 450. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ga yana da kyau. 450, kuna jin 450 ma nan shi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah na karɓan addu'a.
To shi yasa ina tunawa da ku, ban manta da ku ba. Muna muku addu'a Allah ya taimake ku, ku samu takarda ya so ku kafa zawiya, kuma ku ci gaba da tamari na tarika Tijaniya da failan na Shehu Ibrahim. Sa'annan ku tuna muna da maulidi on the 30th, insha Allah, ƙarshen watan ga cikin Bronx, New York. An yi shi cikin Bronx, New York. Maulidi na zuwa, First North American Tijaniya of North America.